Maka wannan magana ce da cewa waɗansu Allah ya azurta su da Ƙur'ani da tafsirinsa, amma sun gwammace su zama bokaye ko 'yan tsubu.
Ji wani abu ne ya shigo yanzu, a cikin minti 1 ka ce mana wani abu dangane da kalaman da shehin malamin nan Sheikh Sani Yahaya Jingir na cewar duk wanda bai zaɓi Tinubu ba a shekarar 2027 bai kasance cikakken musulmi ba. Me za ka ce?
Ayo, ai na ga maka wannan magana ce da cewa waɗansu Allah ya azurta su da Ƙur'ani da tafsirinsa, amma sun gwammace su zama bokaye ko 'yan tsubu. To kuma dan mutum me ma mutum to shi yanzu waye shi? Mun banda annabin da Allah ya aiko a tsarkake, annabin annabawa, wato limamin mala'iku, annabin ƙarshe, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa Allah yake aiko ya gaya masa cewa wani dan wuta ne ko wani dan aljanna ne? Saboda ka shi ma saurari haɗuwarsa da Allah da ikirari irin wannan, waye aiko shi? Shi wa? Wala ga magana ce na ga maka yanzu, karatun Alƙur'ani, haddasa da tafsirinsa ba wai shi ne ba, aiki da shi. Aikin nan kuma ka yi mai da annabi i koyar, kamar yadda sahabbai suka ɗora da ice alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, ce mafi tan mutane suna karninsa, sannan tabi'un, sannan tabi'u tabi'una. To kuma tun daga tabi'u tabi'un nan aka tsare ko a sahabbai da tabi'una tabi'u tabi'una ba wanda ya zo ce wani dan wuta ne ko wani dan aljanna, sai wanda yake da siffar wanda annabi ce mai siffa iri kaza dan aljanna ko mai siffa kaza iri dan wuta ne. Kuma ko shi ba su da tabbas, dan ba san yadda za a yi su ƙarfinsa da Allah ba kafin ya mutu, don wataƙila ina wani abu yanzu kafin ya mutu baka san tsakaninsa da Allah ba, ko Allah ya canja shi. Idan mai sharri ne ya zama mai alheri, idan mai alheri ne zai yi wani sharri. Kuma Allah kaɗai shi ya san wanda yake tsoronsa, shi ne kaɗai ya san komai da kowa na duk abin da yake na daga halitta. Wanda haka ina ruwanmu da wani shehi ko waye, duk shehi shehin ina ruwanmu da wasu shehi in da ka ta irin wannan ma duniya masu rabu ne. Ai buƙata ce na ga maka, idan suka haɗa akan abin da ke da biyan buƙatar su dan zalunta bayan Allah, to ba su da bambancin addini ko bambancin ɓangare ko bambancin kabila.